نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna safiyar Juma'a, 5 ga watan Sha'aban, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 19 ga watan uku, shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu A'malil Qulubi, littafin da yake jero mana ibadu, ayyuka na zuciya. Muna cikin kuma ibada ta biyu wacce take wajiba ce, ita ce at-tafakkur, tunani. To shine malamin ya kulla mana wani babi cewa kaifa nastati'u an natafakkara. Bayan can ya dan nuna mana hanyoyin da za mu bi mu an yi rinka yin tunanin, abubuwan da ya cancanta a rinka tunani a kansu. To yanzu kuma babi ya kero mana, an gane, wace hanya za mu bi, kaifiya kenan, kaifa, wace hanya ce za mu bi mu rinka samun iko, mu samu dama, mu samu ikon da za mu rinka yin tunanin. Don shi kansa mun ba ka bi wannan hanyar ba, ka kasa tunanin. Shine kaifa nastadi'u an natafakkara, yaya za mu sami ikon yin tunanin. Malam ya ce inna tafakkura, haƙiƙa tunani, min a'malil qalbiyyati, yana daga ayyuka na zuciya, allati yumkinu istijlabaha, wacce zai iya yiwuwa ka rinka jawo tunanin, bi amalil umuri taliya, ta hanyar aikata waɗannan al'amura masu zuwa. Yanzu zai kawo ma wasu al'amura wanda wannan al'amuran, malam, za su taimaka maka. Ina fata an gane, za su taimaka maka, wanda za su rinka jawo ma tunanin kana yi. Shine ma'ana inna iblisa, malam ya ce kaga Iblis dai, kad akhadha ahadan, ya faɗo alƙawari, ala nafsihi, akan kansa ya ɗau alƙawari, kuma a gaban Allah, saboda rashin kunya, an ya gawiya thaqalaini, ya ce sai ya halakar da dukkan nawayayen nan guda biyu, mutum da aljan. A gaban Allah ya ɗau alƙawari, ya ce sai ya halakar da mutum da aljan. Wa qad hayya Allahu lahu junudan, shi kuma Ubangiji ya ƙara hore masa, Allah ya ƙara hore masa rundunoni, wa atba'an, da mabiya, ya amaluna ala zalika, da za su haɗa kai, su haɗa kai su yi maja malam, su yi tafa fatakar yadda za su halakar da mutane. Ba shi gare ba ne. Sai Allah ya ƙara ba shi rundunoni, ya ƙara ba shi ainihin mabiya, banda nasa na aljanu na 'ya'yansa, ga kuma mabiya na mutane da za su bi shi, za su tattaru, an gane, dare da rana sai ta kaiwa suna kawowa don su halakar da mutum da aljan. Ohum, don haka kaga shaidan da shi da mutanensa, harisuna, masu tsananin so ne, ala man il insani, su ga sun hana mutum, min a'malil khairi, ayyukan alkhairi, kulliha, baki ɗaya. Duk ƙoƙarin shaidan da shi da rundunarsa da mutanensa, fafutukarsu yau da gobe, su hana dan adam aikin alkhairi baki ɗaya. Kai khasatan, kai ballantana ma Allah a amalil qalbiyya, ayyuka na zuciya, saboda ya san da su ake ribata, da su ake samun shiga wajen Allah. Mutukar ayyuka, ibadu na zuciya suka rushe, wallahi mutum ba zai iya aiki na zahiri ba. To idan zuciya aka ce akwai shirka, ai ya gama da kai. Ka gane, idan zuciya aka ce akwai girman kai, waɗannan munanan halayen da akwai sha'awa, akwai menene, ai ya gama da kai. Mafsadatul qulub din can, idan ya samu waɗannan ne suka ainihin mai waɗannan ayyukan kyawawa, ai ya gama da kai. Sai yasa a nan yafi damuwa. Yace wallati minha at-tafakkur, wacce ina daga ciki wanda yake ƙoƙarin ya ga ya hana dan adam at-tafakkur, tunani. Suna daga cikin muhimman ayyuka na zuciya da shaitan yake fafutuka da shi da mutanensa su ga sun hana kai, shine at-tafakkur. Qala Shaha al-Karmani rahimahullah, shugaba kenan, an ce shaha shugaba ne, an gane, Farisanci ne. Shaha al-Karmani, kamar ka ce as-Sayyid al-Karmani, ya ce rahimahullah, alamati istihwazi shaytan ala al-abdi, alamar shaydan ya samu nasara kan dan adam, istihwazi, alamar shaydan ya samu nasara akan dan adam, Akan bawa an yushgila qalbahu, ya ga ya shagaltar da zuciyarsa, ani tafakkur, akan yin tunani, fi ala illahi wa na'ma'ihi, cikin ni'imomin Allah da baiwar Allah da yawa dan adam. To alamar shaidan ya gama da mutum. Irin ni'imomin da Allah ya ma, irin baiwa da Allah ya mana, irin arzikin da Allah ya mana, to dan adam, an gane, shaidan ya ga ya ɗauke dan adam, ya janye dan adam daga tunani akan wannan ni'imomin, ya gama da kai. Wal qiyami, ya ga ya janye dan adam da tsayawa, bi shukriha, wajen gode mata, ya hana ka gode mata. To ai baka yi tunanin ma Allah ya ma wata ni'ima ba. Yayin da kai tunanin Allah ya ma ni'ima, nan ne zaka ce kai kai, shi Allah ya mun ni'imomi masu yawa, sai ka rinka gode masa. Amma idan ka rena, ba ma ka san ni'imar da aka yi. Yanzu dan adam in baka san irin kyautar da ya ma ba, dan Allah kana gode man ne? Ai wani sa'in har sai an gaya ma mutum ya ma alheri, amma in baka sani ba, wai zaka ce wa na gode, ko Allah ya saka ma, Allah ya ma kaza. Har shi da kansa sai ya ce wani ko an kai masa saƙon nan, ko ba haka ba ne, saƙon nan ko ya je mar, ban je ne mun godiya ba. To ai bai sani ba, shi ma bai san kai mar ba. Ashe tsayawa wajen godiya ga Allah idan ka san nemomin da Allah ya ma ne, sannan zaka tsaya wajen. To sai shaidan ya hana ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wa yushghilu lubbahu, sai ya shagaltar da ƙwayar zuciyarka, lubbu zuciya, sai ya shagaltar da zuciyarka ani tafakkur, ba za ka taɓa yin tunani ba akan nemomin Allah da irin baiwar da Allah ya ma. Wala muraqaba, sai ya shagaltar da kai daga kulawa da Ubangiji. Ba za ka damu da cewa Allah yana kulawa da kai ba. Ta wace hanya? Bi tadbirid duniya, ta yadda za ka tsara duniya, wa jam'iha, da tara duniya. Sai ya shagaltar da kai da tara duniya, ya shagaltar da kai da tsare-tsaren yadda za ka samu duniya. Shikenan, ba ruwanka da tunanin Allah yana kallon ka, ba ruwanka da tunanin Allah ba ya zira ma ido, ba ruwanka da wannan. Sai ga ba iskancin da mutum ba zai ba, wanda ba ruwansa da tunanin wai Allah yana kallon sa. Saboda me? Saboda shaidan ya shagaltar da shi, ba inda ya damu illa ya tara duniya, ba inda ya damu ya zai tsara ta ya ji daɗi ta kowace hanya. Wannan yana daga alamar Allah Maɗaukakin sarki, yana daga alamar shaidan ya samu nasara akan mutum. In ka ga haka, Allah ka tsare mu. Gashi can malam ya ce a cikin tafsirin Nasafi ko ya ɗauko mana wannan batu bi ikhtisarin, a taƙaice. Yace wa qad dallana subhanahu wa ta'ala, Allah tsarkakakken sarki ya nusatar da mu, alal isti'azati, mun rinka neman tsari mu kanmu, min iblis, daga iblis, qabala qira'ati alqur'ani, kafin mu fara karatun alqur'ani. Saboda me? Li'anna tafakkur, domin tunani, wa tadabbur, da nazari, fi ayatil qur'an alkarimi, a cikin ayoyin alqur'ani masu girma, min ahammi majalatit tafakkur, suna daga cikin muhimman guraren da ake tunani a kansu. In ba kuma ta ba, a can baya ai ya gaya mana mujalatit tafakkur ko guraren da ya cancanta a rinka tunani, shine inda kamar yanzu a cikin ayoyin alqur'ani mai girma, kamar yanzu tunani akan samuwar ka kai kanka da shauransu, ba tunani akan duniya ba, ko ba kan gane da shauransu. Tunda shaidan ya hanga ya ga cewa tunani, an gane, da nazari akan ayoyin alqur'ani suna daga guraren da wa Allah yake kiran mu mu rinka faɗaɗa tunanin mu akai. To sai yasa ka ce mu rinka neman tsari yayin da za mu yi karatun Qur'ani, dan kada shaidan ya shigo ya shagaltar da mu. Wal isti'aza, kaga neman tsari daga sharrin shaidan, qabala ibtida'i, kafin farawa, bi qira'atil qur'ani, da karatun alqur'ani, sababun, malai ce sababi ne, li dardi shaidani, na fatattaka shaidan, al-musawwisu, mai yin waswasi, lil insani, ga dan adam. Yasa ka ce da zaka a'udhu billahi minash shaitanir rajim, an gane, a'udhu bi, to wannan zai taimaka ma shaidan ba zai halarto ka ba, ba zai zo zuciyarka ba. Amma in baka ba, ka zo baka yi ta'awizi ba, ka fara karatun Qur'ani, to bai yana nan yana aikin sa. Sai kana karatun Qur'ani, amma ina hankalinka yana wani waje, ayoyin ba su zaka ringa tunani ba, yake ne ɗauke hankalinka. Haka yake so sai ka karanta Qur'ani babu lada. Karanta Qur'ani abin da ake so kai babu, muhimmiyar ibadar da ake so ka ringa yi babu. Yaqulu Ibnu Kathirin, Ibnu Kathirin yana faɗa rahimahullah, wala ma'ana, kaga ma'ana fil isti'aza, a neman tsarin nan da Allah ya ce mi inda ibtida'il qira'a, yayin fara karatun alqur'ani, li alla yulabbisa alal qari'i qira'atuhu, dan kada ya rinka, dan kada shaidan ya lalata ma, Ya rinka rikitar da kai, ya rinka rikitar da mai karatu, ya rinka rikita ma karatun Qur'anin. Shine hikima. Wa yukhlita alaihi, dan kare ya rinka cakuɗe, ya rinka cakuɗa ma karatun Alqur'anin. Wa yamna'uhu, kaji abu na uku kenan. Abu na uku, dan kada ya hana ka min at-tadabbur wa tafakkuri. Malam, kaji fa, dan kada shaydan ya hana ka tadabburi, nazari, wa tafakkurin, da tunani akan ayoyin Alqur'ani, wanda yene da ka gama, malam, ka ji zuciyarka ta karu, imaninka ya karu, saboda kana yi kana tadabburi ne. Al-ibtiad an al-ma'asi. To ga abubuwan nan adaman ya ce ma al'umuru ba ne, an gane? Malam yake ce ma, an gane, wato sai mutum ya aiwatar da waɗannan al'amura da za mu je Roma, za su taimaka ma wajen tunanin nan. To ga na farko ya gaya ma, shine mutum ya ringa yin ista'aza, ko ya rinka neman tsari daga sharrin shaidan yayin da zai karatun Alqur'ani. To ga abu na biyu, al-ibtiadu anil ma'asi, nisan ta sabo, to zai taimaka maka samu tafakkuri. Laqad mana Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya hana kullu mutakabbirin, duk wani mai girman kai, fil ardin, a doron ƙasa, bigairar haƙƙin, ba tare da gaskiya ba. Wamtana anil imani, duk wani wanda ya hannu ga barin yin imani, bi ayatihi, da ayoyin Allah, wal inqiyadi, duk wani wanda ya ƙi jawuwa, li ahkamihi, ga hukunce hukuncen Allah, hadha la khayra azima, shine mafa'ulun bihi. Allah ya hana shi duk wani alkhairi mai girma. Allah ya hana alkhairi mai yawa, alkhairi mai girma ya hana shi kulla, ya hana wa duk wanda yake da girman kai a doron ƙasa. Duk wanda ya nisanta daga yin imani da ayoyin Alƙur'ani, to Allah ya hana shi alkhairi mai girma, shine mafa'ulun bihi din. Ina alkhairi mai girma din? Allazi wallazi huwa tafakkuru, shine tunani. Allah, an gane karatun? Ma'ana duk wanda bai imani da Allah ba, duk wanda yake da girman kai a doron ƙasa, Ubangiji ya ba mu labari ya ce ya hana shi tafakkuri, baya ba shi da mai ringa yin tafakkuri. Kuna gane karatun? Shine ma'ana. Gashi ya qulu ta'ala, Allah yana cewa sa'asrifu an ayati, kaji ba? Ana ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaqi. Lallai zan juyar da tunani, zan juyar da hankalin masu girman kai a doron ƙasa, an ayati, su rinka yin tunani akan ayoyina. Shine sa'asrifu ana ayati. Ina mafa'ulun bihi din? Allazina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaqi, wanda suke girman kai a doron ƙasa ba tare da gaskiya ba, to zan juyar da su gabarin tunani akan ayoyina. Kaji ko kaga sabo ne ai. Wa in yaraw kulla ayatin, waɗanda idan suka ga duk wata ayoyi na daga ayoyin Alqur'ani, la yu'minu biha, ba za su yi imani da ita ba. Ashe duk wanda ya nisa daga imani da Allah, Allah baya ainihin nusatar da shi ya rinka tunani akan ayoyin Allah, akan girman Allah. Wa in yaraw sabila rushdi, waɗanda idan sun ga hanya ta shari'a, la yattakhizuhu sabila. Kaji duk masu wannan siffar, Allah baya hore musu tunani. Idan an gane sun ga tafarkin shari'a, ba sa riƙarsa tafarkin shari'a. Wa in yarau sabila al-ghayyi, idan sun ga tafarki na bata, yattakhizuhu sabila, shi suke riƙa hanya ta shari'a. Su ne ita shari'a a wajen su, shine hanyar da za su riƙa. Zalika, me dalilin ji Ubangiji? Bi annahum kazzabu bi ayatina, saboda sun karyata ayoyinmu, wa kanu anha ghafilina, kuma sun zamo gafalallu ne ga ayoyinmu. Waɗannan masu wannan ɗabi'o'i, malam, in ji Ubangiji subhanahu wataala, ya ce yana hana su alhairi babba. Wanne ne alheri babba? At-tafakkur. Saboda kaga ashe sabo sun duk waɗannan abubuwan ɗarka ɗarkan sabo ne: girman kai ba tare da gaskiya ba, an gane, rashin imani da ayoyin Allah, an gane, hanyar bata ita ake ƙoƙarin abi, hanyar shari'a ba za a bi ta ba. An gane da kyau ko? To duk waɗannan sai sa ka je ma title, ya mababi al-ibtiad an al-ma'asi, nisan ta sabo. To dama ce, taimako ne. In duk mutumin da ya nisan sabo, to Allah zai hore masa tunani. Wataƙila shi yasa yanzu duk muka kasa tunanin sabon mu ya mana yawa. Sai gashi yanzu ake faɗakar da mu ma muke jin wata ibada sabuwa, at-tafakkur ibada ce.
Mu kanmu dama ba san ta ba. Sabo ne yayi yawa. Duk mutumin da yake sabo ga Allah, Allah baya hore masa tunani, kaji. At-tafakkur baya hore masa.
An ce girman kai ba tare da gaskiya ba, me ake nufi?
A to, girman kai yanzu abinda ake nufi, malam, anan wajen kaiwa Allah girman kai, ai girman kai ne bi gaira hakkin.
Ba tare da gaskiya ba ne.
Shine ma'ana ba tare da gaskiya ba. Girman kai, kaiwa Allah, kaiwa ayoyin Allah girman kai, shine girman kan da bai cancanta ba, girman kan da bai kamata a yi shi ba. Amma yanzu mumini yayi wa kafiri girman kai, ya cancanta a yi shi. Ina fatan an gane, shine ma'ana, an gane. Amma yanzu kaiwa Allah girman kai, kaiwa bayin Allah mumine girman kai, annabi ya faɗa ka ki ɗauka, wannan duk girman kan da bai cancanta a yi ba ne. Amma waye wanne irin girman kai ne wanda ya ce zaka iya cewa akwai wanda ya cancanta a yi? Kafiri. Yanzu kafiri dan kai mun girman kai, ka ɗauke kanka, ka cikuninka, ka tattaka shi, ka rena shi, ka nuna ba shi ba komai ba ne, ai ya cancanta a wulaƙanta shi. Tunda me ma na girman kai? Kaskanci da wulaƙanta mumini, ko kuma Allah ya faɗi magana ka ƙi ɗaukar ta, ka ƙi ɗaukar magana. Ba shine abin da annabi ya fassara girman kai ma? Ma huwa al-kibru? Annabi ya ce rena bayan Allah na gari da kuma ƙin ɗaukar gaskiya. Na fata an gane. To kafiri ya ƙi ɗaukar gaskiya, ya zama ya yi girman kan da bai cancanta ya ba. Amma an ka ɗauki gaskiya, an gane, kana karrama muminai, fasiki, fajiri, kafiri, ka rena shi, ka wulaƙanta shi, ya yi daidai. An gane? Allah ka samu dace. قال الحسن، حسن البصري رحمه الله يفدا في تفسير هذه الآية، a tafsirin wannan aya yace ma'anar wannan aya, Allah ne yake cewa amma na uqulubahu, kaji ba, inji Allah yace zan hana zakatan kafirai at-tafakkura, tunani, fi amri, a cikin al'amarina. Shine ma'anar sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna bighairi alhaqi. Ma ma'anar wannan ayar? Gashi abin da Allah yake amma na uqulubahum, zan hana zakatan duk wani wanda ya nisanta daga biyayya gare ni, an gane, daga attafakkura, tunani, fi amri, a al'amurana. Al'amuran Allah shine halittunsa din, abin da ya ce ai tunani akai din duk gaba ɗaya. Allah madaukakin sarki yana hana masu sabansa ga ainihin wannan ibada muhimmiya da ake gaya maka. Wa min akbaril ma'asi kuwa, malai yace yana daga cikin dirka dirkan, an gane, zanubai almani'a, masu yin hani, littafakkurin, ga tunani, fi azmatillahi, abuwayar Allah, a girman Allah, sima'ul gina'i. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malan jin kada kade, wanda yanzu mutane sun ɗauka kada kade inda ka san ibada, inda ka san karatun alqur'ani. Yadda ake jin kada a wannan doron ƙasa tamu, a wannan gari namu, a wannan garuruwa namu, yadda musulmai suke jin kada kada, wallahi ba sa jin qur'ani. To kana ji, yana daga muhimmin sako, ƙaton sako wanda yake hana tunani din, mutum ya rinka sauraron kiɗa. Ga shi ko yanzu malam, daga mutum ya sa headphone, ba irin samarinmu da yaranmu, an gane, in ka je ka bincika yana da Allah kiɗa yake ta ji, ya ƙara kusanto da shi dab da ƙwaƙwalwarsa, wanda daga nesa ma shi kansa haramun ne. Ya kuma ka ɗauko wannan da suka ce yana cutar, kaga yana cutar da kunne, sannan gashi dab da ƙwaƙwalwarka, dan kiɗan ma ya fi shiga zuciya, ya fi shiga ƙwaƙwalwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sun ɗaukar ibada wai. Dan kamar inda in ba ibada ba, alama ta yin alƙiyama. Dan annabi ya ce ƙarshen al'ummata, an gane, yastahilluna lahira wal harira, sai ya ce wal ma'azifa, za su halatta alhariri, za su halatta zina. Gashi nan ƴan shi'a sun halatta zina, tunda auren mutu'a zinata zina ne. Sai ka bata kuɗi kawai ka ce in ne mata take sati ɗaya, sati biyu, lalata da ta yi kenan ya gaba. Yaya ake a Sabon Gari? Duk ba ɗaya ba ne ko akwai bambanci? Da wanda ta kama ɗaki a Olusanyu a Sabon Gari, a je a yi sati ana lalata ita, ana biyan ta, da kai da ka bata kuɗi sati ɗaya shikenan ka rabu da ita. Meye wannan? Haramun ne addinin Allah, an gane, zinata ce. Amma sai suke addini ne su a wajen su, an gane, har ƙirƙiro hadisi suka yi ƙarshen ƙarya suka jingina shi ga sayyidina Rasulullah, wa iyazu billahi. Darajoji ake ba wa duk wanda idan azabarar da shi yasa duk wanda ya shiga shi'a sai kaga mutu'a ta yawaita. Sai ga sun yi taro malam, sai kaga kwandam sama da 1000 a wajen, saboda zina da aka kwana ana yi. Kwandam za a gani a wajen sama da 1000. Ai babu sharri a wannan. Sun yi taron an gani ya fa yarga. Wa iyazu billahi. Magana annabi ta tabbata da yace za su halatta, addini ne su. Dan falala za a gaya ma in kai kaji a gaya ma falalan zina, wa iyazu billahi. An gane da kyau ko? Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. Ga jin kiɗa, sai ya ce wal harira da ala wal ma'azifa. Me ma'azifa? Kiɗa kenan. Kaɗa kaɗa malam, kiɗa haramun ne. Lokaci ƙwaya ɗaya ne rak aka halatta kiɗa, shi ma ma wai disco ba.
Ɗan kiɗa ne ɗan ƙanƙani ga mata, ga ƙananan yara lokacin bikinsu da ranar sallah. Mata da ƙananan yara, amma banda namiji garjeje da kai ƙato ka zo ka saurari kiɗan ma. Ma mata sun je suna ɗan kallo, nishaɗi ne ranar sallah. I an gane biki, suna ɗan bubbugawa, an gane suna ɗan waƙoƙi irin waƙoƙin da ya cancanta a yi, kamar yadda Annabi ya koya mana cikin adabun zubabi, ko ya koya Aisha irin waƙoƙi masu ƙima, masu mutunci, an gane, na nusatarwa, babu laifi mala. Daga ranar kuma ba za a ƙara ba, sai idan biki ya taso. Daga ranar sallah ba za a ƙara ba. Su ma matan ba inda aka halatta musu, idan suka ƙara ji bayan ranar biki, haramun, wuta balbal. Amma yanzu malam sai a zo a sa disco a bikin ma, disco ake sawa. Lokunan mu duk muna kallo, ba wanda zai ce masa haramun, ba wanda za a fito ainihin wato lokuna a hana su. Disco fa, katuwa katuwar ganguna za a zo a dasa. Samari ne gashi nan malam da wani irin kitso na fasikai na fajirai a kansu, kai da ka gansu ka ga yayin iska. Za zo sa suna gwatso suna rawa, su ma matan su ga suna gwatso suna rawa. Malam, bala'i sai ɓarrukowa suke, amma an kasa sanin dalilin su. Me dalilin su malam? Sabon Allah ne, sabon ma na rashin kunya. Allah yana son zaka yi sabo ka laɓe, ba fa so yake kai saban ba, amma dai yana cewa Allah da bakin sai faɗa Qur'ani, inna Allah la yuhibbul jahra bisu'i min al-qawli, baya son bayyanawa. Me kenan in ka dan ɓoye ka dan, amma mutanen da suka fito ƙuru-ƙuru, mujahara ake cewa. Ya Allah, ko yanzu mutum ya aikata abu kace kar ka ƙara, sai ya aikata a gaban ka, ya rena ka, ko ba ka ba ne? Amma in ya rinka ɓoya yana ganin ka, yanzu mutumin duk da ya ganga sai haka saboda yana shan taba, sai ya ɓoye ya rumurmushe ce saka a jihu, bai kamata ka kula shi ba. Bai kamata ka ce a wani shan taba kake, sai ya rena ka, ya ce eh din sha din ake. To ya iya ƙoƙarin ya ɓoye, ya iya ƙoƙarin ya ɓoye, amma duk da haka wai ka ta gayyara shi, sai ka tozarta shi. Amma ka koda fuska sai ka ga shikenan, sai ka ga kima, ai yana ganin ka da kima, sai kuma bai fito da ita kawai ya ganka a hanya sai rinka zuƙa yana tafiya. Kana fa da kima a wajensa, kana da mutunci, amma ga yana yi, wallahi baka da wata kima, baka da wata martaba. Allah yana fushi ga mutanen da suke bayyanar da sabo, nan da nan ya fi ɗaukan mataki. Allah haka al'ada Allah take, ya fi ɗaukan mataki ga wanda suke ɓoyewa. To kaga yadda ake tijara, ake mujahara na bayyanar da sabo, ba wanda zai hana su, ba abin da ya aka damu. Dan haka dole a jangolo fushin Allah. Allah ka tsare mu, Allah kiyaye mu. To kun ji dai babba daga cikin dirka dirka wanda suke hana ainihin tunani akan ainihin girman Allah, jin kiɗa yana ciki. Ya ƙula Ibn al-Jauzi, Ibn al-Jauzi yana faɗa ga can, ya ce a littafinsa Talbis Iblisa, ina da shi, ya dan fi girman littafin nan, yana da kyau, yana da kyan gaske, ya fi girman littafin nan, zai dan fi wannan da kaɗan. Ana ce mata Talbis Iblisa, wato rudi da shaidan yake wa al'umma. Duk ya tattaro irin wannan rudin da yake wa al'umma, irin na sufaye, da za a ga mutum yana sufanci amma yana aikata muggan zunubai, kuma wai shaidan ne ya ƙawata mara wannan. Kamar yanzu ma yana daga ciki ma, kawai ya gaji an ɗauka a zo a masallaci a ringa kiɗa a ce wai ibada ne, Talbisi Iblisa ne. Ba inda Allah ya halatta kiɗa, ballan na a yi shi a masallaci malam. In ji Imam Malik cewa duk inda a masallacin da aka yi kiɗa, to masallacin sai an rushe shi, sai an kwashe ƙasar wajen, sannan a sake gina shi a cigaba da sallah a masallacin. Ka karanta fiqhun Malikiyya. Haramun ne, ba inda suka halatta kiɗa, ballan tana har a halatta shi, Talbisi Iblisa ne. Shine wato rudi ne na Iblis, har ma wai ya zo ya ƙawata ma wani katon sabo ya ce ma ibada ne. To a cikin abin da ya ringa kawo kenan malam. Allah ka taimake mu. Yana da kyau littafin, in ka karanta shi zai taimaka ma kai ma ka samu kuɓuta daga wata ibada da zaka ringa yi kana tunanin wai ibada ce, ashe Iblis ne ya rude ka kanta. Yana da kyau littafin malam shi ma. To a ciki ya ɗauko wannan, ya ce ilam, kai sani, anna sama'il gina'i, kuma da waɗancan fa yake masu jin kiɗan nan wanda suka ɗauke shi a matsayin ibada, a kansu ma ya fi gwaggwan walin bashi a lokacin nan. To ai da wanda zai rinka ji yana tunanin sabo ne, ana tunanin zai daina, ko inda yana tunanin sabo ne, da wanda kuma yake tunanin jin kiɗa yana tunanin ibada ne, da Allah zai daina? Da wahala ya daina. An gane hisa wannan ya fi illa. Ya ce ka sani jin kiɗa yulhil qalaba, yana shagaltar da zuciya, an tafakkuri, ga yin tunani, fi azmatillahi subhanahu, a cikin buwayar Allah, a cikin girman Allah. To ai daga sanda daman yasa suka fantsamo shi, sai yasa suka bazamo shi cikin al'umma. Daga sanda kuna jin kiɗa, to tun daga wannan lokacin zuciyarka ya tare na Allah. Ai duk mutumin da yake ganin girman Allah ba zai iya sabo ba. Wallahi ba yanzu na baka misali ba, in yana jin nauyinka da ya ganka zai ɓoye, ba zai saban ba. Amma an baya jin nauyinka, ƙuru-ƙuru zai ringa sabo. Yanzu sabo da ya bayyana a doron ƙasa ƙuru-ƙuru ake yin sarakin ganin girman Allah ne.
To gashi kuma abin da yake halatta hakan, yake shagaltar da kai ga hakan, malam, menene? Cin kiɗa. Gashi nan kaɗa kaɗa ko gashi nan an fanza ma shi malam, hadda na ibada ma, wa iyazu billahi. Faharis, sai ya ce akhi al muslima, ya kai dan uwana musulmi, ka iya ƙoƙarinka Allah tanqada, kada ka yadda ka jawo li shahawatika, ga dukkan abin da yake sha'awarka ne. Wannan zai taimaka ma. Duk abin da yake sha'awa ne, kar ka yadda ka jawo zuwa zarau. Duk abin da sha'awarka ta ja ka ka tafi, kai ƙoƙarin ka rinka ainihin wato riƙewa, kar ka jawo. Wa ragabatika, kar ka yadda, an gane, ka rinka jayuwa zuwa duk abin da kake so. Kai duk abin da kake so ya gaje kai. Li'alla, ka san dalili, wataƙila tumna'a min hadha alkhair al'azimi, in har baka jawo ba, in har ka jawo zuwa sha'awarka, duk sako ka je ka aikata, duk abin da zuciyarka ta ja ka je ka aikata, to za a hana ka wannan alkhairi mai girma. At-tafakkur, malam, alkhairi ne mai girma, ma ga mutane ba su damu da shi ba. Malam ya ce abu na biyu da za su jawo hankalinka wajen tunani akan girman Allah, ba ya gaya ma na farko ba, al-ibtiad anil ma'asi, ko nisanta sabo, to ziyaratul qubur, ziyarar kabarurruka zai taimaka ma. Wa ziyaratul quburi, malam ya ce ziyarar kabarurruka min ahammil a'mali, suna daga cikin muhimman ayyuka allati tusa'idu, waɗanda suke taimakawa ala tafakkur alqalbi, akan tunani na zuciya. Fa idza zara al-abdu al-qubur, idan bawa ya ziyarci kabarurruka, tafakkara bi aini basiratihi, zai rinka tunani da ainihin basirarsa, zai rinka tunanin nan. Wa alima, zai san anna ma'alahu, makomarsa fa ila hadhihi al-hufrati, wannan rami ne inda aka binne mutanen nan, dole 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 ne duk daren dadewa kai ma nan zaka dawo. Wannan zai taimaka ma malam ka takaita al'amuran da kake yi na sabo. Fa yukthiru min al'amali salihah, sai kaga ya zabarar da shi ko wajen aikata ayyuka na alkhairi. Lalle a ringa yin zuwa ziyarar makabarta, ba kuma a wata wara wata rana ba a ce wai ita ce tafi falala. Yanzu akwai wanda daga juma'a sai juma'a suke zuwa ziyara. Wani hadisi ne mawdu'i na ƙarya da aka jingina wa annabi, da shi suke dogara su ringa zuwa wannan ziyara. Kuskure ne, kar ka karato kowace rana kawai ka je, ba za ka keɓe, kar ka keɓe. Dama ai an gaya mana ma keɓanta ranar juma'a da wata ibada kawai ka ce kai sai a ranar za ka yi, inda aka ce azumi ko an gane ko kiyamun laili. A'a, kowace rana danna ran da Allah ya hore ma, danna ka tafi makabartu malam, ka je makabarta kawai ka shiga kai musu addu'a: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiquna. Daga cikin ladabin shiga a tuba takalma, in ka san guraren ba tsakuyoyi ba kayoyin da za su farfasa ma kafa. Ba a san shiga makabarta faɗaɗara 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 da takalma. Mutane ne masu kima da daraja a kwance, kakka ringa tattaka su. Ga kamar yadda ba a son kaskanta su, haka ba a son girmama su sama da girman da Allah ya ba su. Bai halatta ba kuma ka je ka durƙushe ka rinka sujjada, bai halatta ka je ka durƙushe ka rinka roƙon su ba, duk wannan kuma shirka ne. Ina fata an gane. Kawai idan ka je ka kalli gabas kai musu addu'a. Addu'ar nan: assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiquna, nas'alu Allah lana wa lakum al'afiyata. Shikenan fa ka gama. Shikenan ka dan zazzagaya, ka zazzagaya, kai fitowarka. Shikenan wannan kallon da za ka yi mala, za ga ai a nan area aka binne su malam wani, ko a nan area aka binne su malam Jafar, a nan area aka binne malam wani mai kuɗi ne, duk garin nan ba mai kuɗi irinsa, ko a nan area aka binne su saraki wane su wane. Malam, wannan zai taimaka ma nan da nan ka ringa tunani, in ka dawo sai ka zabura. Qala Mugisul Aswadi, Mugisul Aswadi rahimahullah ya ce: zuru alqubura, ku ringa ziyartar kabarurruka, kullu yaumin, inda hali kullum ma ku je. Tufakkirukum, za ta sa ku tunani, za ta sa ku tunani. Da hali kullum ka je mala, in babu hali ba ce ma kullum ba, dan bai zama wajibi ba da ka je harkokinka. Wata ran kuma sai a je a wanko zuciya, a je a zaburo zuciya, ko an gane, a je a samu me, a samu wani abu da zai zaburo da kai, ya zaburo da kai, ya zaburar da kai wajen ainihin me, wajen tunanin nan. Allah ka datar da mu. Ina ganin mu dan dora da lokaci ko? Eh, min fawaid tafakkuri, ga wani babi da malamin ya kulla mana can, ya kulla mana hanyoyin da za mu sami iko, hanyar da za mu sami ikon yin tunani. Ya ba mu hanya biyu: nisantar sabo, wannan yana taimakawa ƙwarai, ga ayoyi nan ya kawo mana.
An gane da kyau ko? Lalle ne santa sabo zai taimaka ma wajen karga tunanin nan. Sannan na biyu, ziyarar kabarurruka. To ga kuma fa'ida idan kana tunani malam, akwai alheri mai yawa, akwai fa'idodi da ake samu, akwai romo, akwai falala na yin tunanin nan masu yawan gaske. Ga su kamar haka. Laqad tanabbaha salafu hadhihi al-umma, ya ce magabatan wannan al'umma sun gano haka, sun gano ila fawaid tafakkuri, izuwa fa'idodin tunani, al'azima, masu yawa, masu girma, wa samaratihi aljalila. Sun gano samarat, wato fa'ida. An ce samarata amfani, fa'idodi, aljalila masu girma, sun gano haka. Fahaffu anfusahum, sai suka rinka zaburar da kansu, wa ihwanahum, suka rinka zaburar da yan uwansu, ala tafakkuri, akan tunani. Saboda su da kansu sun gano abu ne mai falala, abu ne mai moriya, mai falala, mai moriya, mai fa'ida. Don haka suka zaburar da kansu, suka kuma rinka zaburar da yan uwansu. Wa adduhu, suka rinka irga shi, suka rinka kaddara shi, amalan jalilan, aiki ne babba, min ahammil a'mali, daga muhimman ayyuka, wa afdaliha, daga cikin fiyayyen ayyuka. Magabatan mu sun san hakan. An ce magabata, sahabbai yake nufi, da tabi'ina da tabi'in tabi'ina. Sun fahimci cewa ibada ce muhimmiya, don haka sun zabarar da kansu, sun kuma zabarar da 'yan uwansu. An gane, sun ɗauke ta muhimmiyar ibada ce. Qala Ibn Abbasin, Ibn Abbasin yake cewa tafakkur sa'atin, kai tunani na awa ɗaya kawai akan, ai ka san inda ake tunanin, ba ga zana ga ta tunanin ba, kai Buhari ta dame mu. An gane, ba wai ake ne ba, kawai kai shigo ta wani tunanin ya zan samu kuɗi, ya zan menene. Ai mun gaya ma mujalatin da ake tunani, tunani akan wata aya ta Alƙur'ani da Allah ya bayaninta, tunani akan kanka yadda Allah ya halicce ka, idan mun faɗa, tunani akan yadda Allah ya halittun nan, ga sunan bishiyar nan kawai ka ɗauka mala, an gane ko? Eh, hadarin nan, saman nan, duk dai ba ci kai ka fara da kanka ba tukun, inda muka yi ma yanyana kanka, muka ɗan yi ma tsokaci. Irin wannan tunanin ba ake nufi mala. Kai zugum kana yi na awa ɗaya kawai, idan ka yi, khairun min qiyami lailatin, ya fi qiyamul laili, ya fi ka tsaye dare da ibada, ka kwana kana ibada, ya fi na awa ɗaya rak. Wannan ba falala ba ce? Wannan ba jan hankali ba ne da ya ce mana magabatan mu sun gano ko falalarsa, sai yasa suka rinka faɗakar da mu. Wa misluhu, irin wannan magana an ɗauko ta an Abid Darda'i, shi ma ya ce ainihin tafakkur sa'atin khairun min qiyami lailatin. Wa an al-Hasan al-Basri, irin wannan lafazi na Ibn Abbas an ɗauko shi daga Hasan al-Basri. Kaga ga manya manyan tabi'ai guda biyu, ga kuma Hasan al-Basri, ai manya manyan sahabbai kai guda biyu, Ibn Abbas, Abu Darda'i, ga Hasan al-Basri tabi'i. Duk ba magabata ba ne da suka ce kai tafakkur sa'atin khairun min qiyami lailatin, tunani na awa ɗaya kawai akan irin janibin ɗaukakar Allah, buwayar Allah, ayoyin Allah, an gane, ya fi kwana kana ibada. Wa qala Ibn Abbas, a wani liban Ibn Abbas ya ce rakatani, rako'i guda biyu rak, muqtasidatani, takaitattu, takaitattu, ba dogaye ba, fi tafakkurin, da kai su cikin tunani a cikin sallar, ka rinka tunani akan ayoyin Allah, tunani akan abin da ya cancanta a tunani akan sa, khairun, wannan aya, wannan rakoyi guda biyu da ka yi su masu tunani a ciki, ya fi min qiyami lailatin, ya fi ka kwana kana qiyamul laili, wal qalbu sahin, amma zuciyar gaba ɗaya ba ta tunani akan zatin Allah, ba ta tunani akan ayoyin Allah, ta gafala, wataƙila yayi tunani kake kawai akan rayuwa. Sahin, rabkananniya kenan. Sahin shine ma'anar rabkananniya, wacce ba ta tunani akan ayoyin Allah da buwayar Allah da girman Allah, inda ya cancanta ya tunani ba ta yi, amma kwana ga kana ibada. Wannan waccan raka'a biyan ta fita da kaɗan yi tunani akan wasu janibi na Allah, girman Allah da buwayar Allah. Ina jinka, akan maka Allah.
Ya ce wani lokacin sai ga wajen wannan tunanin sai ka ji kamar za ka yi sabo.
Kai, ai ba a irin wannan. Ai ba a ce kai tunani akan janibin da za ka yi sabo ba. Yanzu janibin aka ce ma yadda Allah ya halicce ka ɗin nan, ba ka zuwa makarantar ne kwana biyu, an gane, sai isa ka sa ka tsinci kanka irin haka. Ana mata an gane inda aka yadda ya suranta mana malam yadda Allah ya halicce da yadda Allah yake halittar mani, daga mani a halicci ya zama tsoka, ya zama irin wannan tunanin aka ce ai karin kai, ai majalatu ba tunani zaka ta yi ba akan yaya Allah ya samu. Ai an hana irin wannan ko Ubangiji ya aka ya samu kaza kaza kaza, man halaka ne wa man halaka Allah, ko wa ya halicci Allah. Ai wannan shine na sako. Ai wannan ba majalati ba ne, ba inda ya kamata a yi ba ne. Ina fata an gane irin halittu na Allah, Irin ajaib, abin mamaki da yake cikin irin wannan. In kana sallah kana yin wannan tunanin, ya halatta yi, ai irin sa ake so a ringa yi. Wa an Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi, an karbo daga Muhammad dan Ka'ab al-Qurazi rahimahullahu, kala ya ce la li'an aqra'a, ya ce wallahi in karanta fi lailati, a dare na, hatta usbiha, har in wayi gari, in karanta bi iza zulzilatil ardu wal qari'atu, in karanta iza zulzilatil ardu wal qari'atu, in karanta wal qari'a, al qari'atu mal qari'a, la azidu alaihima, ko kaɗan ban ƙara su akai ba, ban ƙara wata ayoyin akai ba, ban ƙara wasu surorin akai ba, wa ataraddadu fihima, rinka kaiwa ina kawo a cikin su. Ka san manonin ko iza zulzilatil ardu zilzalaha? Ka san manonin alqari'atu ko mal qari'a? Waɗannan ayoyin ka rinka tunanin abubuwan da suke nannage da su. Wa atafakkaru, ya ce rinka tunani akan irin girgizar ƙasa da Allah ya ce iza zulzilata, iza zulzila, idan aka girgiza ƙasa, zilzalaha girgiza, alqari'atu mal qari'a, yayin da aka kwankwashi zuciya, zuciyarka ta rinka bugawa kamar ta fito. Ranar alkiyama kenan. Waɗannan ayoyi ka rinka bibiyar su kana ta maimaita su. Yace ahabbu ilayya, rinka tunani a kansu, wallahi shi na fi ƙauna min an ahuzza alqur'ana lailati, da rinka jin alqur'ani da sauri, hazzan sauri nan da nan kama ke qur'anin. Yace in ta maimaita waɗannan a nitse, ina tafakkuri a kansu, haka ake so ai. Ai shi karatun alqur'ani ba an ce a rinka tadabburi ba? To ai a sallar ma zaka iya yi, ba wai kawai kana karantawa ba ne. A sallar yau kana karanta, ka tashi tsaye ka karanta iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, ka rinka tunanin yadda Ubangiji ya ce zai fitar da asqala, abin da ya nuna ya kasa, duk abin da aka binne shi a kasa sai ya bullutso. An gane ko? Yawma izin ko yasdurun nasu ko ashtata. Ka rinka tunanin a wannan rana fa, an gane, Allah zai bullutso da mutane su fito daban-daban ta ko'ina, za ka gansu daban-daban malam, eriyoyi daban-daban. Liyurau a amalahum, kowa zai zo ya karɓa aikinsa ne, kowa zai zo ya ga aikin da ya jibgawa ne kawai aikin. Wannan tunanin za ka rinka yi, wannan tunanin ka rinka yin sa, karanta alqari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a, kana tunani akan sa, ya ce yafi ka kwana kana karatun Qur'ani da sauri, saurin da kuma zai hana ka ba za ka rinka yin tafakkuri ba. Kawai sirr kake yi babu tafakkuri. Inda kana tafakkuri za ka karanta ta ka maimaita ta, ka rinka karanta ta kana maimaita ta, kana maimaita ta, kana sai ga kana kuka, sai ga hankalinka yana tashi ya fito. Au qala, ko kuma ya ce ansuruhu nasaran, da rinka watsu alqur'ani kawai zurr zurr kawai ina yi. Ka karanta waɗannan ayoyin kawai, waɗannan surorin kawai, kai tafakkuri, wannan sallar tafi. Wannan ba jan hankali ba ne? Wannan jan hankali ne da ake yi mana, an gane, da magabatan mu suka yi mana akan mu rinka tafakkuri akan ayoyin alqur'ani. Ina ganin mu ya tsaya a nan. Allah kaddara mana sati mu cewa hazihi ba'd, yanzu zai kawo mana kaɗan daga cikin wannan, kamar shimfiɗa ce, an gane. Yanzu rinka ɗaya ba ɗaya na ɗauko mana fa'idodi ɗin, an gane, fa'idodi na tunanin. Na fuskanci akwai yanayi na lokaci ya taho ko. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya sa mana albarka cikin abin da muka karanta. Allah ka ba mu ikon ɗabbakawa. Ya Allah, muna roƙonka ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah ka yi afuwa. Waɗannan annoba kala kala da suke bujirowa, Allah ka ije mana. Dan ga wasu nan kuma sun ƙara bujirowa. A sha lemo shikenan, a yi ta ainihin wato fitsarin jini, fitsarin jini mala. An gane, wata ‘yar uwa ta ce nan sai da aka ƙara mata jini roba huɗu, roba huɗu, saboda jinin da ta amayar ta zubar. To kaga duk wannan annoba ne mala. Dan ka sha abun yanzu yanzu nan ya zama ma poison. Allah ne mai iko. Garau ne yanzu haka, mai kyau ne yanzu haka, amma ina, in Allah ya ce yana son ya jarrabu mutane da shi saboda kun jangwala Allah, kuna taba Allah, sai ya barke, sai ya soka, sai ya zuba abin da zai lalata muku zuciyar, ya lalata maka jikin, ya zuba muku annoba din. Allah ne mai saukar da annoba. Me yake jawo kuma wannan abubuwa? Wallahi jama'a, sabo ne na kuru-kuru na rashin kunya da ake wa Allah. A rinka biki malam, ana gwatso, ana iskanci a loko, a ware wani guri a biya 300,000, a biya 500,000. Ga mutane suna fama da yunwa, ga maƙotanka suna fama da yunwa a irin wannan yanayi da tun da muke a ƙasar Najeriya ba mu taɓa shiga irin wannan yanayi ba. A yayin da na sani, ka kalli yan uwanka suna na gaggan jama'a tsomare, baka ga fuskarsu ta bubbushe, duk fuskokinsu sun bubbushe. Billahi lazi rashin ci ne so uku, wani so ɗayan baya so ya ci.
Baya samu ya ci. Amma kai ka ɗau wannan kuɗin ka je kuma a kashe su kawai a rana guda, a awa 1, awa 2, awa 3, kawai don a saba wa Allah. Ya bala ba za a jango da fushin Allah ba. Ga inda za a yi amfani da wannan kuɗi a faranta wa Allah, a bikin nan ya albarka. 500,000 ɗin nan ku tattaro su, ku zo kawai malam ku sai abinci kwano biyar biyar, an gane, buhu ɗaiɗai, a rarraba wa makota. Kwana za su yi su nema addu'a, kuka zai ta tai, an gane, abincin da ya daɗe rabin da ya cika cikinsa da abinci, billahi lazi kuka zai ta tai yana Allah ka sa wa wannan albarka, Allah ya sa wa auren nan albarka. Amma jama'a da amanta da wannan, inda ka san arna ku, inda ka san arna, ba za ka yi tausayin ɗan uwanka ba, ba za ka yi tausayin koda ba musulmi ba ne, ɗan uwanka ne ba haushe ga ka gashi. Wannan wani irin gafala ce. Ya Allah ka daidaita mu, ya Allah ka gafarta mana, Allah ka ganar da yan uwanmu su gane abubuwan da suke ba daidai ba ne. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka karke mu da abin da wawayen mu suke yi. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana. Allahumma inna nas'aluka fi al khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira lana wa tarhamana wa tatuba alaina wa idza aradta bi ibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra mafatunina wa tawaffana ilayka ghayra mafatunina. Allahumma inna amanna bika wa bi rasulika fala tusallit alaina al-kafarata wal fajarata wal fasaqata wal zalamata wal ghadarata برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا آمنا بك وبرسولك فلا تسلط علينا الكفرة والفجرة والفسقة والظلمة والغدرة برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.